وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Maimuna Ismail Abdulkadir, sakatariyar wannan makaranta mai albarka wadda take ƙarƙashin Al-Ihsan Orphanage Islamic Center, Maraba. Ina wakiltar uwar marayu wadda tafiya ta kama ta, wato ita ce Binta Ahmad Abdulkadir. Saboda tafiya da ta kama ta shine zan ɗan yi wakilci akan abin da ke tafiya akan wannan ɓangare namu mai albarka, makarantar mu Manaru Sabil Islamic Al-Akademiyya. To, a wannan makaranta namu mai albarka muna da ɓangarori aƙalla bakwai. Muna da ɓangaren matan aure, muna da ɓangaren boko, muna da ɓangaren hadda islamiyya, da ɓangaren maza wanda suke karatun dare kyauta, da kuma ɓangaren karatun asuba, shi ma ana samar da shi kyauta a wannan makaranta mai albarka. To, bayan haka a wannan ɓangarorin namu, ɓangaren tahfiz, muna da a ɓangaren boko muna da a nursery and primary muna da yara bakwai wanda muke ɗaukan nauyin su, marayu ne. Sai kuma ɓangaren tahfiz muna da yara akalla 37, su ma muna ɗaukar nauyinsu a wannan ɓangaren. Muna da ɓangaren islamiyya, inda ɓangaren ya fi yawa, yara sun fi yawa sosai a ɓangaren. So muna da marayu akalla 88 wanda adadinsu ya kai, idan muka hada, muna da akalla yara 133 a wannan ɓangaren namu mai albarka. A gaskiya muna farin ciki sosai dai a al'amarin dai da muke yi na ɓangaren tallafawa yara marayu. Muna farin ciki sosai gurin ganin cewa yaranmu marayu suna ba da himma gurin karatu, suna karatu yadda ya kamata, saboda wannan abu, wannan tafiya tamu tana da asali, domin ta faro asali ne daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa ina tare da mutanen da suke tsakanina da su kamar haka ne a ranar alkiyama, ko in ce a aljanna. To, wannan abun shi ya bamu damar da sha'awar cewa mu kula da marayunmu, tunda idan yau kai ne, gobe ba kai bane. A gaskiya muna tare da marasa ƙarfi ma, banda marayu ma still akwai less privilege da muke tafiya da su, su ma wanda ban ma sako su a cikin wannan ɓangaren ba. So muna da su su ma, domin waɗansu daga cikin su ma sun fi marayu a gaskiya, suna neman taimako fiye da yadda marayu da suke da ƙarfi suke da shi. To, haka kuma marayun ma muna tare da marayun da wanda ba su da ƙarfi, idan har ba mu taimaka mun tallafa mun taimake su suka yi karatu akan wannan ɓangaren ba, muna kallon su za su iya zame mana damuwa, tunda idan har za ka iya ganin maraya yana yawo ko wanda ba shi da ƙarfi yana yawo, ƙarshen ta shine za ka gan sace-sace, shaye-shaye da sauransu. To, idan har ba mu tallafa muka ɗauki wannan nauyin na yaran da suke tafiya ba, to mu kanmu da muke ganin yaran namu abin da suke yi muke ganin kamar za mu yi Allah wadai da su, ƙarshen ta sai ya dawo akan 'ya'yanmu. Saboda idan har ba mu tallafa musu suka yi wannan abun ba, to ƙarshen ta idan har suka je suka ɗauko halayyar da bata yi ba, to zai zo ya haɗa da 'ya'yanmu, domin suna cuɗanya da 'ya'yanmu. In har ba mu tallafa musu ba, to wannan abun zai iya shafe mu har mu gaba ɗaya al'umma za ta iya lalacewa. To, wannan abun shi yake ba mu dama muke kuma farin ciki ganin cewa muna tare da marayu tamfar muna tare da 'ya'yayenmu ne, domin suna jin maganar mu, suna kuma tafiya tare da yaranmu, muna ganin ire-iren abubuwan da suke yi. To, alhamdulillah, a gaskiya muna iya ƙoƙarin mu wurin ganin cewa yara marayu da kuma yaran da ba su da ƙarfi muna tafiya da su yadda ya kamata.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV, sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alkur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.